Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Fa'idodin da ke cikin yin aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Fa'idodin da suke cikin aure ba za su ƙididdigu ba, amma ga wasu kaɗan daga ciki za mu lissafo kamar haka. Na farko, yin aure biyayya ne ga umarnin Allah da manzansa, sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, yin aure yana sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farin ciki a ranar lahira. Ya ce, ku yi aure ku hayayyafa, domin ni zan yi ma sauran al'ummomi alfahari da ku a ranar alƙiyama. Na uku, ta dalilin aure za ka samu wanda zai fito ta jikinka har ya girma yana kalmar shahada, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu, ta dalilin aure ne za ka samu zuriyar da za su yi maka addu'a bayan rasuwarka. Wannan yana daga cikin ayyukan da ladansu ba zai yanke ba har abada. Na biyar, yin aure yakan zama dalilin rintsewar idanun mutum daga kalle-kallen haramun, sannan ya kare masa al'aurarsa daga zina. Na shida, ta dalilin aure ne za ka samu damar taimaka ma 'yar uwarka musulma, ka aure ta, ka kiyaye ta kenan daga zina. Na bakwai, ta dalilin aure ne za ka samu cikar addininka da ninkawar ladanka fiye da wanda ba shi da aure. Na takwas, ta dalilin aure ne za ka samu ladan ciyarwa da matarka da ɗaukar nauyinta da ladan samar mata da mazaunin da za ta rayu. Na tara, ta dalilin aure ne za ka samu damar ƙara yawan musulman duniya ta hanyar haihuwar da za ka samu. Na goma, ta dalilin aure ne za ka samu damar karkatar da himmarka daga kan neman biyan buƙatarka ta hanyar haram zuwa ga hanyar halal, da kuma samun ladan saduwa da iyalanka. Na 11, za ka samu lada mai girma sosai idan har Allah ya azurta ka da ‘ya'ya mata guda biyu, kuma ka yi haƙuri da su, ka kyautata musu, ka kyautata tarbiyyarsu, su za su zama garkuwarka daga shiga wuta. Na 12, idan kuma har ‘ya'yanka guda biyu suka rasu, kuma ka yi haƙuri, to Allah zai shigar da kai aljanna saboda wannan. Na 13, ta dalilin aure za ka samu ƙaruwar mutuncinka da darajarka a cikin al'umma, ka shiga sahun mutanen da za su iya jagorantar lamuran rayuwar al'umma. Na 14, ta dalilin aure ne za ka samu taimakon Allah cikin al'amarinka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, mutum uku haƙƙi ne a kan Allah ya taimake su. Na farko, wanda zai yi aure don nufin kame mutuncinsa. Na biyu, bawa wanda yake neman ‘yancinsa saboda ya samu daidaituwa a cikin addini. Na uku, mujahidi mai yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Na 15, ta dalilin aure ne za ka samu ƙaruwar yawan dangi, domin duk mutanen da ka auri ‘yarsu ko ƙanwarsu to za ka zama nasu. Na 16, ta dalilin aure ne za ka samu zuriya tsarkaka, waɗanda za su bauta ma Allah, kuma za a baka ladan dukkan aikin ibadar da suka yi. Kuma za a baka ladan dukkan aikin ibadar da suka yi. Muna kira ga matasan da suke da ikon yin aure, lallai a je a yi aure, a rage burin duniya, kullum rayuwa tafiya take yi. Allah ka kare mu, amin.